Gaishe ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci na sunna, a kuma wannan anguwa, anguwar Mu'azu, a kuma cikin wannan babban birni na Kaduna. Lakca ta musamman wacce ƙungiyar mata Ahlus Sunna ta Nisa'us Sunna ta jihar Kaduna ta shirya domin ziyara da za mu kawo. Ɗazu an gabatar da wa'azi a Kinkinau, yanzu kuma ga mu a unguwar Mu'azu. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kuma gaskiya mata unguwar Mu'azu kun burge ni sosai. Yadda na ga an fito cikin hijabi, ga niqab, ga safa ta kafa, wata ma hadda ta hannu, shiga irin ta addinin Musulunci, wata hada bayan ma safa da niqab din da waye kuma da ma ɗan tabaro tabaro aka sake karawa. Wannan ya nuna yadda ake da kishin addinin Musulunci. Allah ya muku albarka. Allah ya sa yadda wannan zafi na hijabi kuka yi haƙuri da shi, Allah ya sa a sanadiyar wannan ba za ku haɗu da zafin wutar jahannama ba ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa sakamakon riƙe wannan sutura da kuka yi ta Musulunci ya zama sakamakon ku shine aljanna a ranar tashin alƙiyama. Ba dogon karatu za mu yi ba, amma akwai wata matsala da nake ganin tana da muhimmanci a faɗakar da 'yan uwa da iyaye mata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wato mata, akwai bukatan wannan aya ku tsaya ku fahimce ta da kyau, domin ta ƙunshi muhimman hukunce-hukunce na zamantakewa tsakanin mata da miji, musamman idan aka ce aure ya mutu kuma akwai ɗa a tsakani. Aure ya mutu kuma akwai me? Akwai ɗa a tsakani. Ana samun kwamacala da yawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce walwalidatu, iyaye mata, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, suna shayar da 'ya'yayensu, haulaini, shekaru 2, kamilaini, cikakku. Kenan mace idan ta haihu, ɗanta za ta shayar da shi mama tsawon shekaru nawa? 2 cikakku, shine wata 24. Wata 24 su ne kwanakin da ake yaye yaro. Amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wacce ta ga tana sha'awar ta cika shayarwa, ita ce za ta shayar da yaron shekara nawa? Shekara 2 cikakku. Amma wacce ta ga yaron ya yi wayo, ya yi ƙarfi, ya yi ƙwari, shekara 1 yana tafiya ba inda ba zai je ba, shekara 1 da wata 2 ya fara gudu, shekara 1 da wata 3 har bol yake bugawa a ƙofar gida, ta ga babu hikima ya je ya gama yawo sannan kuma ya zo ya sha nono, sai ta ga bari ta yaye shi, domin yana cin abinci, duk abin da aka bashi zai ci, in ma ana ci ba bashi ba zai sa kuka, ya iya cin waina, ya ci dan wake, in za a yi tuwo da faduka, dindikwalo, ƙato da lage, dan gauda, duk abin da aka kawo ya iya murƙusawa baki ya haɗe. Sai ta ce to bari in yaye shi ba tare da ya kai shekara 2 ba. Allah ya ce ba ta yi laifi ba. Ba ta yi me ba? Tana iya yaye shi wata 20 ko wata 18 ko 16 ko ma shekara 1, gwargwadon yadda yaron ba zai cutu ba. Domin yara saurin girmansu da saurin cin abincinsu da saurin tafiyarsu daban-daban ne. Wani yaro za ka ga ya yi saurin kafa amma bai yi saurin magana ba. Wani sai ga ya yi saurin magana kuma ya yi saurin kafa. Wani kuma kaga har ya fara iya magana amma tahiya tana ba shi wahala. Wani za ka ga ya tashi da su gaba ɗaya. To yaron ake kallo, in aka gane cewa ba zai cutu ba, uwar kuma ta ga tana da sha'awar bari ta yaye shi, to tana iya yaye shi ba tare da ya kai shekara nawa ba, ba tare da ya kai shekara 2 ba. Shi yasa aka ce liman arada an yutimma rada'a. Malamai suka ce da wannan aka gano mace tana iya haihuwa wata 6. Mace tana iya haihuwa me? Wata 6. Domin jariri, Qur'ani mai girma ya ce wa hamluhu wa fisaluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Allah ya ce da ɗaukan cikin jariri da yaye shi wata 30 ne. Daga ran da mace za ta ɗauki ciki har zuwa sanda za ta haifi yaron, har zuwa ran da za ta yaye shi, wata nawa? Wata 30, ji Allah maɗaukin sarki. To kuma ƙur'ani ya ce shekaru 2 cikakku su ne shekarun shayarwa, wata 24. Cikin wata 30 in aka cire watannin shayarwa wata 24, saura wata nawa? Wata 6. Shi yasa malamai suka ce shine mafi ƙarancin watannin ciki. Mace idan kai amarya sai ta yi wata 6 a gidanka sai ta haihu, ɗanka ne. Ɗan waye? Ɗanka ne. In ka ce baka yadda ba, sai dai a je kotu. Wata 6 ba kwana 1, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 2, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 3, ɗanka ne. Wata 6 ba kwana 4, akwai matsala. Akwai? An samu matsala. Domin a lissafi wasu malamai na ganin cewa a watannin shekara 12, rabin watannin ne za su iya yin kusufi, abin nan za su iya yin nukusan, ya zama ba su cika ba, rabi kuma za su cika kwana 30. To kaga a wata shidan nan sai a ɗauka uku sun samu nukusan, uku kuma sun zama me? Sun zama cikakku. Shi yasa malamai ke ganin kwana 1 ko 2 ko 3 bai hana ya zama ɗanka. Shi yasa ana iya haifuwan yaro wata 6, ana iya haihuwarsa wata 7, ake cewa ɗan bakwai. Wata 8 yaro bai cika zuwa da rai ba. Wata 9 ana iya haihuwa. Me yasa bai cika zuwa da rai a wata 8 ba? Malamai suka ce yayin da jariri ya kai wata 7, a lokacin zai abin nan zai fara yunkurin ya fito, zai ta ɗauki ba daɗi da mahaifa, ya kai naushi, ya yi heading, ya yi boxing, Ya kai kafa, yana so ya fasa mahaifa ya samu ya fito. Idan ya gagara, wannan gwagwarmayar da ya yi zai yi rashin lafiya, saboda haka zai yi jinya a wata na 8. Shi yasa a wata na 8, watan da jariri ke jinya ne. Mafi yawa in za a haifi jariri a wannan lokacin bai cika zuwa da rai ba. Idan ya yi jinya aka shiga wata na 9, yanzu ya murmure ya warware, sai ya ci gaba da ɗauki ba daɗi da mahaifa. In ya sa'a sai ya pushing sun masabila ya sara, sai dai a ga jariri ya waje. Jariri yana iya wuce wata 9, yana iya kaiwa shekara 1, yana iya kaiwa wata 16. Jariri na iya shekara 2 a ciki, yana iya shekara 3 a ciki. Babu abin da ba za a iya yi ba. Babu abin da me ba za a iya yi ba. Ya za ku gane wannan? Ɗan Imamu Malik, an taɓa cewa Aisha radiyallahu anha ta ce jariri bai wuce shekara 2 a ciki. Sai ce Aisha ta ba da labarin abin da ta gani a zamaninta ne. Abin da ta gani a me? A zamaninta. Ya ce amma mu a zamaninmu, mu a zamaninmu, ya ce ga makwabci na, matarsa in ta ɗauki ciki sai ya yi shekara 4 take haihuwa shi. Ta haifi 'ya'ya 3 a shekara 12. Shekara nawa? 12, sannan ta haifi 'ya'ya guda 3. Duk cikin da ta ɗauka sai ya yi shekara 4 a haihu. Sannan duk 'ya'yan da ta haifa, kamin a haifi yaron, yaron har ya fidda haƙora a ciki. Da an haihu yaro, in ya ɗan buɗe baki ya murmushi, sai a ga haƙora sun cika. Da za a miƙo ƙashi sai ya fara gurgura. Shi yasa malamai suka ce ciki bai da ƙarshe ta sama, bai da ƙarshe ta me? Ta sama, sai gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Shine walwalidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Malamai suka ce abu na gaba da ayar ke karantarwa, idan kana tare da mace sai kuka rabu da ita, akwai jariri, to ita uwar ita ke da haƙƙin shayar da jaririn. Baka isa ka ce bari in ƙwace jaririn in je in kai wa wata mata ta shayar mun ba, baka da wannan hurumin a cikin addinin Musulunci. Uwa ita ce take shayarwa. Duk wanda ya raba uwa da ɗanta, Allah zai raba shi da masoyansa a ranar tashin alkiyama. Ya shiga matsala ko bai shiga matsala ba? Ya shiga bala'i. Allah ka raba mu, ka tsare mu daga wannan bala'i. Ita za ta shayar, sai dai idan ita ce ta ce ba za ta shayar ba, ko ta tsawwala kuɗin shayarwa da mai gidan ba zai iya biya ba, to anan ya halatta a kai wa wata mata jaririn ta shayar da shi. Shine walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, shi kuma uba wanda shi aka haifa wa ɗan, ko da auren ya mutu a lokacin da wannan baiwar Allah ke shayar masa da ɗan shi, to haƙƙi ne a kansa rizquhunna, ciyar da uwar da ɗan, wa kiswatuhunna, da tufatantar da uwar da ɗan. Duk da auren ya mutu amma tana shayar masa da ɗa, to ya ɗauki nauyin cinta, ya ɗauki nauyin mai tufafinta, bil ma'aruf, gwargwadon abinda wato shari'a ta tsara, yanayin al'ada da zamantakewa ya nuna, abinda bai fi ƙarfinsa ba, gwargwadon ƙarfinsa da wadatarsa, ana so ya zama yana ciyar da ita, yana shayar da ita. Ina fata an fahimci wannan. Iyaye da dama suna sakaci, za a sake mace tana shayarwa, amma kaga ba a ɗauki nauyin abincinta ba, babu ruwansa da tufafinta, ba ruwansa da abincin ɗan, ba ruwansa da tufafinsa, alhali ɗansa ne, wai saboda kawai ya sake matar. To duk abin da ta sha wahala a kai baka yi ba, ka shirya za a maku hisabi tsakaninta da ita gaban Allah ranar tashin alkiyama. In a nan duniya kana ganin kafi karfinta, baya da ta iya da kai, akwai lahira ko ba lahira? To in aka je lahira kuma hisabi yana can yana jira a gaban Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu. Shi yasa akwai wani dan uwa ya burge ni ƙwarai da gaske, da Allah madaukin sarki ya kawo rabuwa tsakaninsa da matar shi, ya ce ki zauna ɗakin kike idda. Ta ce na amince zan zauna ɗakin na in idda. Dama kuma gida ya aje ta, ita kaɗai ce a gidan. Ya ce to abinda za a yi, zan sanya miki salari na abincinki. Tana da ciki, sai sanya mata albashi. Ya ce duk wata zan rinka baki naira 30,000 har ran da zaki haihu. Tana da ciki. Ana nan, ana nan, ana nan har ta haihu. Bayan ta haihu ya ce to yanzu kin gama idda, yanzu albashinki ya koma 20,000, zan ci gaba da biyan ki 20,000 20 har ran da zaki aure.
Haka ya ci gaba da, wato Hassan da zaki yaye yaron, haka ya ci gaba da biyan ta 20,000 duk wata har ta gama shayar da yaron, ta yaye shi. Ran da ta yaye yaron ya ce, to yanzu albashinki ya ƙara yin ƙasa, zan ci gaba da baki naira 10,000 10,000 a wata har ran da Allah zai baki miji. Daga ranar ya rinka biyan ta 10,000 10,000 10,000 har ran da ta yi aure. Da Allah wannan za ta yi faɗa da shi? Za ta yi gaba da shi? Ba za ta yi gaba da shi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shine wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sai Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah ba zai dora wa rai ba sai abin da ta iya, za ta iya yi. Shi yasa in zaka ciyar da matarka da tufatar da ita wacce kuka rabu tana shayar maka da ɗa, Allah ya ce ka yi gwargwadon hali, ba ɗora maka ka yi abin da baka da hali ba, iya abin da kake da hali shi ake buƙata ka yi. Allah ka gafarta mana. Shine me la tukallafu nafsun illa wus'aha. To daga nan sai Allah madaukin sarki wata mai gara mai girma sai ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Ku saurari wannan magana, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mace kana aurenta, yanzu matar kun rabu da ita, tana da ciki, yanzu ta haihu, tana shayar da yaro, akwai yara tsakaninku ko yaro tsakaninku yana hannunta. Sai Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha. Kai mai gida, kar ka yadda ka cutar da wannan baiwar Allah saboda ɗan nan nata. Ka san ɗanta ne, tana son shi, tana ƙaunar shi, ka ce bari ka ƙwace, ba za ka bashi a hannunta ba. To Allah bai yadda kai wannan ba. Idan kai wannan ka cutar da ita. La tudarra walidatun bi waladiha. Idan kun rabu da mace tana shayar maka da yaro, kace za ka ƙwace yaron, ta je kotu, kotu za ta tilasta shi dole a dawo mata da ɗanta. Kotu ba za ta bari ba. In kika bari, wai ai ya ƙwace, ya na iya, baki san haƙƙinki ba ne, je ki kotu, kotu za ta kwato miki ɗanki. Ko kin yaye yaron, ya ce yana so ya ƙwace shi, ke ke da haƙƙin lura da shi don ya rinka ɗebe miki kewa. Idan mace ce har zuwa sanda za ta girma, in yaro namiji ne har zuwa lokacin da zai yi wayo, ke ke da wannan haƙƙin matuƙar baki aure ba. Idan ya ce zai ƙwace, in kika je kotu, kotu za ta kwato masa ɗansa. Amma idan kin riga kin yi aure, yaran kuma sun riga sun yi wayo, ya halatta ya je karɓo 'ya'yan shi. Ko kuma ya bar miki 'ya'yan, sai ya zama kin yi watsi da tarbiyyarsu, ba su samun ilimi, ba su samun tarbiyya, kina ta yawon tambaɗa, to ya halatta ya je kotu, alƙali ya karɓi 'ya'yansa, a maida masa 'ya'yansa, domin 'ya'yansa su samu ilimi, domin 'ya'yansa su samu tarbiyya ta addinin musulunci. Shine la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Allah ya ce ke kuma karki yadda, karki kuskura ki cutar da uban saboda ɗan shi. Mata da dama kuna da irin wannan. Idan kun rabu da miji akwai 'ya'ya a tsakani, to mijin ba za ku bashi ya zauna lafiya ba. Wata matsiya ce ƙarfe 12 na dare za ta bugo maka waya, kana tare da matarka, girin girin girin, da ka daga sai ka ga waya ta ne. Sai ka fara cewa matar yi haƙuri, wance ce ta kira. Da Allah matar taka za ta ji daɗi a daidai wannan lokaci? Ba za ta ji daɗi ba. Ta cutar da kai da iyalanka ko ba ta cutar da kai da iyalanka ba? Da ka ɗauka sai ta fashe da kuka, kana menene? Tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi. Me ke faruwa? Sai ta ruɗa ka, ta gigita ka, yaron nan ne bai da lafiya, har su ma yake yi na, kuma ƙarya take yi, yaro lafiyar shi kalau. Wai abin da take so dai, tunda kun rabu da ita, sai ta tada ma hankali, ta hana ka zaman lafiya. To irin wannan munafukar, Allah da manzo ta shirya azaba da tafiya jahannama a ranar tashin alƙiyama, domin ta cutar da miji akan abin da bata da haƙƙi a kai shi. Kullum ta bugo waya ta ƙarya, yaron ba lafiya, ta waya ta ƙarya, yaro kaza ya same shi, ta waya ta ƙarya, yaro na cikin matsala kaza. Da wannan za ta rinka cutar uban, ta rinka karɓar kuɗin shi da sunan za ta je asibiti, kuma ƙarya take yi, sai ta karɓi kuɗin kai yaro asibiti, ta je ta zuba a adashe, ta zuba cikin bala'i. Rada ta kwashi adashe, ba adashe ta kwasa ba, wutar jahannama ta kwasa a wannan lokaci. Allah ya ce dan kin rabu da miji, kar ki kuskura ki cutar da shi saboda akwai ɗa. Ki ce bari ki amfani da wannan jaririn, shine makami a hannunki, da shi za ki rinka amfani kina cutar da mai gida, bai ji ba bai gani ba. Wallahi kanki kika cutar, sai Allah ya muku shari'a ranar tashi alkiyama. Yadda aka ce mai gidan ba a yadda ya yi amfani da wannan jariri ya cutar da ke ba, ke ma ba a yadda ki amfani da wannan jaririn ki cutar da shi ba. Wannan shine la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi.
Sai Allah ya yi wata magana, ya ce wa alal warithi mithlu dhalik, wa alal warithi mithlu dhalik. Sai Allah ya ce akan mai gado akwai irin wannan nauyin, akan mai gado akwai irin wannan nauyin. Wane ne mai gado kuma mai gadon wa? Da aka ce wa alal warithi mithlu dhalik. Miji ya rabu da mata, akwai ɗa a tsakani, akwai ɗa a tsakani. Allah ya wa mijin rasuwa. Mijin in yana da rai, wa aka ce ya ɗauki nauyin wannan jariri? Ba uban ba? To yanzu uban ya mutu, wane ne wanda zai ci gaba da lura da wannan jariri? Wane ne wanda zai ci gaba da lura da wannan mata? Sai Allah ya ce wa alal warithi mithlu zalik. Sai a duba a ga wannan jariri da ya rasu, da a ce uban da ya mutu ya bar mar dukiya, uban ya mutu ya bar dukiya, yaron ya gaji dukiyar ko bai gada ba? To shi wannan yaro da a ce shi ma yanzu zai mutu, wane ne zai ci gadonsa? Idan yana da yayu, za su ci gadonsa ko ba za su ci gadonsa ba? In ba yayu amma yana da kaka, zai ci gadonsa ko ba zai ci gadonsa ba? To sai a duba ga wane ne da yaron nan zai mutu zai ci gadonsa. To yanzu tun da uban yaron ya mutu, wannan mai cin gadon shi zai ci gaba da lura da wannan yaro. An gane ma'ana wa alal warith mithlu zalik? Shi zai ci gaba da ɗaukar nauyin wannan yaro da lura da lafiyarsa, saboda yaron ba zai yi a bashi babu mai lura da shi ba. Sai Allah ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin. Idan uwa da uba suka yi nufin za su yaye yaro, za su yi me? Za su yaye yaron, duk da yaron bai kai shekara 2 ana shayar da shi ba, amma da amincewa tsakaninsu da shawara tsakaninsu, Allah maɗaukin sarki ya ce babu laifi a gare su. Shine fala junaha alaihima. Ba dole ne sai an bari ba, amma matuƙar za a yaye yaro bai kai shekara 2 ba, sai an yi shawara tsakanin wa da wa za a yi shawara? Sai an yi shawara tsakanin mata da miji. Duk abin da suka yi ittifaki, Allah shi ma ya yarda. Shine fa in arada fisalan an taradun minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Sai Allah ya ce wa in aradtum, amma idan kuka yi nufin an tastardi'u auladakum, ƴaƴanku za ku ba da wasu su shayar muku, ba uwa ce za ta shayar da su ba. Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku. Kenan ya halatta kai da matarka in kuka haifi ɗa, rabuwa ta shigo, yaron a ɗauke shi a samu wata mata ta shayar, amma sharɗi kai da uwar ne kuka yi shawara kuka amince da wannan. Shine Allah ya ce idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Idan ita waccan mata da za ta shayar kun biya ta kuɗi ladar shayarwar da za ta yi gwargwadon abin da shari'a ta aje, dan ba kyauta za ta shayar muku da ɗanku ba, sai kun biya kamin ta shayar da shi. Allah ka gafarta mana. Shine wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. Lalle Allah wato bima ta'maluna basir, mai gani ne dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba da ramma.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To yanzu sai Allah yake ba mu labarin mace idan mijinta ya mutu ya za ta yi idda. Sai Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan da aka karɓi rayuwarsu a cikin ku suka mutu, wa yazaruna azwajan, suka ban mata. Mutum ya mutu ya ban mace ɗaya ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. To su matan da aka mutu aka bari, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna zaman takaba, ba za su rinka ado ba, ba za su rinka kwalliya ba, ba za su rinka yawo mara gaira ba dalili ba. Za ta zauna a ɗakin ta takaba arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wata nawa? 4 da kwana 10. Wannan su ne kwanakin takaba. Kada 'yan bidiya su halakar da ku, babu karatun shiga takaba. Wai yanzu mace mijinta ya mutu, wai sai a ce za a turo wata tsohuwa ta sa ta takaba.
Ban gane tsohuwa ta sa ta takaba ba. Shikenan tsohuwa ta zo a ɗebo wani ruwa a jiƙa mata kai, wai za a sanya ta a cikin takaba. Wannan biɗa ce, sunnar Annabi bata san da wannan ba. Ba mai saki takaba, Allah ne zai saki a takaba daga ran da ya karɓi rayuwar mijinki. Mijinki na mutuwa kin shiga me? Babu wacce za ta zo ta sanya ki. Babu wata addu'a shiga takaba, biɗa ne, ƙarya ne, damfara ne. Ba addu'a shiga takaba. Kamar yadda ba addu'a yankan cibiya, wai za a yanke yaro cibiya, wai akwai addu'a yankan cibi. Sai a samu wata tsohuwa ta sha biɗa ta ƙoshi da sabuwar reza. Assalamu alaika ya Muhammadu, ka zo da kanka ba bako ba sako ba, kikir kikir kikir. Wannan in namiji ne. In mace ce, assalamu alaiki ya faɗe matu, kin zo da kanki ba sako ba, keke. Wa ya ga miki sunan yaron Muhammadu? Wa ya ga miki sunan jaririyar faɗe matu? Wa ya aike ki? Ba karatun takaba, babu addu'a fita takaba. Da wata 4 da kwana 10 ya kada kin fita takaba, babu wata addu'a da ake yi. Da wasu zo sun ce miki za a yi addu'a fita takaba, yan damfara ne, ba addu'a fita takaba. In kina takaba, ba a cewa wai in kin miƙe kafa ba ki lankwashe kafa. Wai mai takaba ce, wai in ta miƙe kafa wai ba za ta lankwashe ba. Duk sanda ka same ta a cikin gida ta miƙe ƙafafu ta yi wani shirye-shirye, sai ka ce yar kaciya. Wa ya gaya miki cewa mai takaba ba ta lankwashe kafa? Ko babu inda aka ce wai za ta yawo ta rinka yawo da wuka da buta, wai duk inda za ta je wata riƙe wuka da buta, wai ko mijin zai taso, to soke masa ciki za ta yi ko me za ta yi? An ɗebo bidiyoyi suna nan an sanya su a cikin takaba. Wayannan duka bidiyoyi ne, ba sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ga tambaya, mace mijinta ya mutu, bata samu labarin mijinta ya mutu ba sai da aka yi wata 2. Ya yi tafiya ne sai ya mutu, bata da labari. Sai daga ba labari ya zo, Allah ya wani rasuwa, yaushe ya rasu? Ran kaza ga watan kaza. Da ta lissafi sai ta ga yau wata 2 da rasuwarsa. In za ta fara takaba, ya za ta yi? Daga ranar za ta fara takaba ta ƙirga wata 4 da kwana 10, ko daga ran da ya mutu? Daga ran da ya mutu za ta fara. A to ai wata 2 da suka wuce bata san cewa mijinta ya mutu ba. An ce kar ta yi ado, tana ado, kar ta yi kwalliya, tana kwalliya, kar ta shafa turare, tana shafa turare. Ta yi wata 2 tana yin wannan, sai labari ya same ta cewa ai mijinta Allah ya masa rasuwa wata 2 da suka wuce. Turaren da ta shafa Allah ya yafe, kwalliyar da ta yi da adon da ta yi ai bata sani ba, Allah ya yafe. Yanzu cikin takaba ta riga ta gama da wata 2, wata nawa ya saura mata? Wata 2 da kwana 10. Da wata 2 da kwana 10 ya cika, in Allah ya kawo ango, amarya sha kwalliya ki tare ɗakin miji, babu matsala. Mace tana takaba, mace misali mijinta ya sake ta, za ta jini nawa? Eh, za ta jini 3 ko? To sai zama tana da ciki, ya za ta yi? Za ta jira sai ta yi me? Sai ta haihu. To takaba ce take yi, sai zama kuma tana da ciki. Wata 4 da kwana 10 za ta yi ko sai ta haihu? Ta yi wata 2 sai ta haihu, wata 4 da kwana 10 ba su kare ba, ta gama takaba? An gane tambayar? To ku saurara ku ji karatu. Mace tana da ciki sai mijinta ya sake ta. Sai mijinta me? Ya sake ta. Abin nan kai sai mijinta ya mutu. Mijinta yanzu ta kaba wata 4 da kwana 10, kuma sannan yanzu ga me? Ga ciki. Ya za ta yi idda? Sai malamai suka ce za ta yi aƙasal ajalai ne. Sai a duba da wata 4 da kwana 10 nan da haihuwarta wanne ya fi nisa? To wanda ya fi nisa shi za ta yi. Idan misali